Matarsa shine Adam ɗin, intaqala min al-ayn ila naw'. To anan ya fita daga al-ayn, shi annabi Adam ɗin, zuwa ga nau'i, ma'ana min Adama ila nau'in ladhi huwa jinsu bani Adam. Wato ya tashi daga nau'i na annabi Adam, wato daga shi wato ainihin annabi Adam zuwa ga nau'i na jinsin 'ya'yan Adam, saboda yanzu ga matarsa ga kuma zuri'a. Ai falamma taghasha al-insana, a yayin da wannan mutumin ya sadu da wannan matar tasa, allazi tasalsala min Adam, wanda aka samu asalinsa daga Adam, wa Hawa, da matarsa, zaujatuhu, wacce take wa Hawa zaujatuhu, da matarsa ita ce Hawa, ila akhirihi, zuwa ƙarshen magana. Wato yanzu magana ya tashi daga cewa Adam kenan, ana nufin jinsin mutum da ya fito daga Adam ya sadu da matarsa wacce jinsi ne daga Adam da Hawa. ولهذا قال تعالى, saboda haka madaukin sarki ke cewa fa ta'ala Allahu amma yushrikun. Kaga da ya tashi magana sai ce Allah ya ɗaukaka daga abin da suke shirka da shi, sai zo da kalman jam'i, bai ce fa ta'ala Allahu amma yushrikani. Ko kaga inda su biyu ne da Adam da Hawa ake magana, kaga da za a zo da tasniya ko? To amma yanzu da yake ana magana ne an samu intiqali daga annau ila jinsi ko kuma daga al'ainu ila jinsi, ana nufin waɗansu jama'a ne waɗanda suka zo bayan annabi Adam suka yi wannan, to sai aka ce sun sanya wa Allah ababen tarayya bil jam'i, aka yi amfani da jam'i. Walam yaqul amma yushrikani, bai ce Allah ya ɗaukaka daga abin da su biyu suka yi shirka gare shi ba. Wa naziru zalika fil Qur'ani, kwatankwacin irin wannan a cikin Alqur'ani shine qauluhu ta'ala, wadan Allah madaukin sarki inda yake cewa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabih. Hakika mun ƙawata sama'a duniya, wannan sama ta duniya da kake gani, bi masabih, da fitillu, wato waɗanda suke haskakawa. Sai Allah ya ce wa ja'alnaha, sai muka sanya su rujuman lishayatin, ababe da ake jifan shaidanu da su. Nan da aka ce an sanya masabih, su ne taurari, an sanya su a sama, kuma sai Allah ya ce ya sanya su ababen jifa wa shaidanu. To taurarin ne Allah yakan ciro ya yi jifa da su? La, ba haka ba ne. Mala ce abin nufi a nan ai ja'alna shuhab al-kharija, mun sanya wannan yula, wuta wanda ke fita min ha daga wannan taurarin, rujuman lishayatin, abun jifa ga shaidanu. Walaysatil masabihu nafsaha, ba wai su taurarin karan kansu ne ake jifa da su ba, abin da ke fita a jikinsu na yula shi ake amfani da shi a jefi shaidanu in sun yi nufin haurawa sama. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfa. Hakika mun halinci ɗan adam daga ainihin wato yambu, wato kasko irin na yambu. Allah ya ce sannan muka sanya shi zama nutfa, wato ɗigon mani wanda ya cakudu da na mace. Aja'alnahu naw'un, nan a nan ka gane maganar nau'i ne, mun sanya shi ya zama wani nau'i. Fa awwalul ayati fi Adam, kaga kenan farkon aya ta iya zamantowa tana magana akan Adam ne wa Hawa da Hawa. Thumma sara al-kalamu min al-ayn ila an-naw'i. To da aka ci gaba da magana kuma sai maganar sai ta zamta canja daga al'ainu shine Adam da Hawa ila nau, zuwa ga kala, wato jinsin Adam da Hawa. Saboda haka ana yi da su ne, su suka aikata wannan kenan. Duka wannan tafsiri ne Da malamai suka faɗa dangane da wannan aya ɗin. A malamin cewa hada tafsir lahu wajhun, wannan tafsiri yana da fuska sosai, yana da dalili. Wa fihi tanzihu Adama, kaga a cikin wannan tafsiri akwai tsarkake Annabi Adam wa Hawa, da ita Hawa, min shirki, daga shirka. Domin in ka ce maganar an fara yi da Annabi Adam ne tiriyan tiriyan tiriyan, amma da aka zo wurin maganan shirka, maganan ya yi intiƙali, ya ciratu daga Annabi Adam ya koma nau'in jinsinsu ba su ba. To wannan ka tsarkake Adam daga aikata shirka, tare da cewa ma lokacin da Annabi Adam ya fito daga aljanna, ai bai manta ba abin da ya faru tsakanin shi da shaidan, ai ba zai ba da fuska wannan ya faru ba. Sannan na biyu, abin nan, al'umma ai ta lokacin ta kasance guda ce, babu shirka a lokacin. Kuntum ummatan, kuntum, ba shi ba, kana nasu ummatan wahida. A wannan lokaci al'umma ce guda, suna kan tauhidi. To zai wuya kuma a ce wani ya zo ya yi wannan, ya har an jarabci Annabi Adam har ya karkace haka, ya karkata zuwa ga abin da ya shafi abin da ake faɗa a wannan aya. Malam ya ce lakin fihi shay'un min rakaka li tashattuti dama'ir, sai dai kawai a iya cewa a cikin wannan aya akwai wani abu na wato abin nan rakaka, da'fur ra'ayi haka ko da'ifur ra'ayi, wato ra'ayi wanda yake mai rauni. Saboda me? Saboda akwai dama'ir da suka zo a ciki. Dama'ir, damiri na farko ya zo a kan mutane biyu, aka zo aka bai intikali ya zama damiri na mutane da yawa. Wa amma qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, fa ta'ala Allahu amma yushrikun, kaga wannan fa jam'un, jam'i ne, لأن المراد بالمثنى اثنان من هذا الجنس. Wani aka ce musanna, to ana nufin abu biyu daga wannan jinsi na ɗan adam. Fasahha an ya'uda ad-damiru ilayhima majmu'an, saboda haka ya inganta wannan lamirin ya koma zuwa gare su a haɗe, kama fi qawli ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu. Kaga kalman ta'ifatani ay musannani, bangarori biyu ne na mutane, nau'i biyu ne na mutane. Allah ya ce idan bangarori biyu na mutane, min almu'min, daga cikin mu'minai, iqtatalu, kaga wannan shi kuma jam'i ne ko, suka yi yaƙi tsakaninsu. To kaga jinsi ne, tunda jinsi ne na mutane, to a iya yi amfani da jam'i. Wanda kamar ya ce walam yaqul iqtatala iqtatalata, Allah bai ce iqtatalata ba, li'anna ta'ifatayn jama'atun, saboda ta'ifa din bangarori biyun already mutane ne masu yawa, saboda haka za a yi amfani da jami'i. Qawluhu, faɗinsa, ittafaqu, malamai sun yi ittifaqi. Yanzu za mu koma sama can mu karanta magana Ibn Hazm al-Andalusi, inda yake cewa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya faɗa yana cewa ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairillah. Malamai kakab sun yi ittifaqi, sun yadda, bakinsu ya zo ɗaya, ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairillah, akan haramcin suna wanda aka gwama bawantaka ga wani Allah, a ce bawan wani, a ce Abdu Inyas, Abdu wani, Abdu wani, bawan, in ba Allah aka sa a wurin ba to an yi kuskure, bai yi ba. Ina ba ta fahimta ko ga ko gashi abu ne wanda yake yanzu gashi nan ya zama kamar wani ruwan dare, sai ka je wai sunan mutum wai Abdu Inyas, wai bawan Inyas, wanda baka taba jin shi a wurin magabata ba.
To ko bawan manzon Allah ne aka kira ka, ai bayintaka yana zuwa ga Allah ne kawai. Ba ina nufin bawa irin na saye ba, ina nufin bayintaka irin wannan da ake faɗa ce Abdulrahman ko Abdullahi ko wani abu makamancin haka. To kamar mutum ya ce ka Abdi Umar, kamar mutum ka Abdi Amr, kamar mutum ya ce bawan Amru ko Abdul Ka'aba, bawan Ka'aba, kuma ashbaha zalika, da wanda abu da abin da ya kama da haka, duka haramun ne. Hashan Abdul Muttalib. Amma shi Ibn Hazm sai ce sai dai kalmar Abdul Muttalibi, wannan shi a wurinsa sai istisna'insa. Amma shi ma kowannan da yake magana, malamai sun yi magana akan haramcinsa. Mafi yawan malamai, insha Allah ta'ala za mu ji a gaba, sun yi bayani akan cewa haramun ne a kira mutum Abdul Muttalib. Wanda zai ce, a to ya aka yi zamanin manzon Allah ai akwai Abdul Muttalib? To shi Abdul Muttalib ya yi rayuwa da manzon Allah ne lokacin da aka ba shi annabta? Kun lura, ba kakansa ba ne? To ai ya rasu kafin aka ba annabi annabta. Ya rasu annabi na da shekara ko 6 ne in ba manta ba, ko 8, 8. Ya bar shi hannun ɗansa shine Abu Talib. Kaga ashe ba za ka kafa hujja da wannan ba akan halascin suna. Kuma bayan wannan Abdulmuttalib ɗin, ku gaya mun, malamai suka ce wane ne a gaban annabi aka sa masa suna Abdulmuttalib bai canja masa ba, ko kuma ya ce ya yi daidai? Kuskure ne yanzu ka zo ka sa ma yaron ka suna Abdulmuttalib. Kun kuma da yawa ana nan da su da yawa. Shi ma ba a sunansa ba ne ko? To saboda haka wannan ba daidai ba ne. Eh, shi ne ba shi za ka ji na cewa Abdulmuɗallibi. To malam ya ce a wannan magana sai magangara yanzu mu ci gaba da shi. Qauluhu, faɗinsa da ya ce ittafaqu ay ajma'u, wato malamai sun yi ijma'i. Wal ijma'u ahadul adillati shar'iyyati allati tathbutu biha al ahkam. Shi ijma'i ɗaya ne daga cikin dalilai na shari'a wanda hukunce-hukunce na tabbatuwa da su. Wato bayan Alkur'ani da sunna, idan aka samu ijma'i malamai suna amfani da shi. Tare da cewa wasu malamai sun yi magana akan ijma'i da yawa, suna cewa ijma'i yana da wuyan samuwa, domin ijma'i kamar ka ce malaman lokacin kakaf sun haɗu sun zauna duk sun ce sun yadda. Ka ce wannan yana wahala sosai a cikin al'amura. Shi yasa zaka ji da yawa suna cewa yana wuya ka samu wani kalma in dai na fiqihu ne da malamai suka yi ijma'i, sai an samu wani ya ce ba haka ba. Kuma sai dai ya zama kamar da suke faɗa cewa akwai al-ijma'u sukuti, jima'i irin na shiru. Misali, wani malami ya kawo wani zance, kuma a wannan zamani akwai gingima gingiman malamai, amma ba wanda ya ce masa komai. To malamai suna ɗaukan wannan a matsayin me? Ijma'i, tunda inda ba daidai ba sai an samu wani malami ya masa raddi. To ana iya samun haka. Wasu kuma malamai suna ganin ijma'i a wurinsu shine abin da mafi yawan malamai suka tafi a kai. In aka samu wani mutum ɗaya biyu sun fanɗare, to sai a ƙi lura da fanɗarewansu, sai a ce akwai ijma'i mai malamai akan wannan zancen. Kun gane? To shine Malam Ibn Hazm yake cewa wannan maganar kada a sanya ma wani bawan wani, ya ce ijma'i ne a wurin malamai haramun ne. To amma kuma sai ya ce sai dai Abdul Muttalibi. To sai malam ya ce wal adillatu hiya, dalilai da ake kafa hukunci a shari'a da su su ne alkitabu was sunnatu wal ijma'u wal qiyas. Waɗannan su ne mafi yawan malamai sun yarda da su. Akwai ijma, akwai alkitabu shine littafin Allah, as-sunnatu su ne hadisai, akwai ijma'in malamai kamar da muka yi bayani yanzu, akwai qiyasi. Qiyasi shine a kalli wani hukunci wanda yake da da yana da asali, yana da tushe, to sai a zo kuma a zamanance yanzu ga wani abu ya faru wanda yake kama da wancan tushe ɗin ko, to sai a gwama su, sai a fitar musu da hukunci guda. Kamar misali, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ya shafi Ababen hawa irin su dawakai, raƙumai da sauransu, hawansu ake ko suna ɗaukan kaya. To kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai hau yakan yi addu'a, yakan yi zikiri kafin ya hau. To yanzu mu kuma yanzu muna hawan mashin da keke da mota da jirgi. To mu kuma yanzu ya za mu yi? Dole kenan sai akan raƙumi ne in za mu hau za mu yi addu'a? Kaga dole a yi ƙiyasi. Abin dai da waɗannan motoci ke mana a yanzu shine dai waɗancan dabbobi ke ma waɗancan da. Saboda haka sai a ɗauko wancan hukuncin sai a kawo shi akan wannan wanda yake shine reshe yanzu, wanda yake sabon abu. To ƙiyasi ana gina hukunci da shi. Wannan shine abin da malamai suka fi. Amma akwai sauran al'adilla da malaman usulu suke da shi da yawa, ko a Malikiya suna nan da yawa. Kaga akwai ijma'u ko akwai qiyasu ko akwai ra'ayu sahabi, ra'ayu sahabi, akwai al-istihsan, akwai istishab, akwai amal ahlul Madina, akwai al'urfu wal ada, al'adatul muhakkama. Dukkan waɗannan abubuwa ne da malamai suke, akwai saddu zari'a. Dukkan waɗannan abubuwa ne da malamai suke amfani da su wurin kafa dalili ko hujja a shari'ance, tare da duba maqasid, manufofin shari'a. Duk lokacin da wani hukunci zai saba ma manufar shari'a ta kare rai, kare addini, kare dukiya, kare tsatso, kare mutunci, to sai malamai su zauna su kalli waɗannan al'adilla ɗin, sai a yi amfani da su, sai hukuncin ya tafi zuwa ga abin da Allah yake so na tausayawa ga al'umma. Zan ba ku misali. Kun ga asali ba a yin cinikin abu ko idan baya a hannu, yadan biyadin ake yi. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da mutanen Madina suna yin salaf ko salam, ko ka ce salaf ko ka ce salam, shine kasuwanci na ba da kuɗi in advance kafin kaya ya zo. Kun gane magana? To mutanen Madina sukan yi haka: wani kaza, ba ni kuɗi, lokacin dabino zan baka dabino daidai da kuɗinka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane za su takura an hana wannan, za a shiga wani hali, sai ya halasta. Sai dai sai ya ce ku yi salam ɗin nan da abin sani a awo. Dole ne a san cewa kuɗi kaza yana sayan buhun dabino busasshe kaza, dole a ƙayyade. Saboda haka sai a baka wannan kuɗi, kai kuma sai ka kawo wannan ne dabino. Ina fatan kun fahimta. Shine a yanzu mu kuma a zamanance muke ce ma oda. Saboda haka ina da kuɗi na a nan yanzu Suleja, sai in yi oda daga China ko in yi oda daga me, daga Lagos. Na san takalma, na san yawansu, na san quality ɗinsu, sai in tura kuɗi na. Kaga ai daga baya za su zo. In ko ba a yi haka ba, ai mutane za su shiga wahala, ko ba haka ba ne? To sai shari'a sai ya ba da wannan dama na maganan yadan biyadin yanzu, cewa a yi hannu da hannu. In an ce za a yi haka za a wahala, to sai a samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Haka yake faruwa a abin da ya shafi aikin furniture irin wannan da ake yi na aure, wani abu makamancin haka. Zaka je ka samu kafinta baya da gado a ƙasa, amma zai nuna maka hoton gadaje, kuma sai a yi me? Sai a ciniki, sai ka bashi kuɗi ya ƙera maka gado. Dama kun yi yarjejeniya, ga irin yadda nake son gado. To inda ciniki zai tashi shine in ya ƙero maka gado ba irin wannan ba ko. To wannan shine, wallahu a'lam. Qawluhu, faɗin da cewa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka, wato abin da ya kama da faɗin waɗancan sunaye kaman Abdu Amr, kaman Abdul Ka'aba da sauransu. Shine muka ƙara misali guda, kama a ce mutum Abdu Inyas, wato wai bawan Inyas.
Wato daga cikin misalai akwai Abdul Hussein. Wannan kuma in ka je ka samu 'yan Shi'a, aikin su kenan. Wasu ka je wa mutum wasu masa Abdul Hussein, wai bawan Husaini, ko kuma Abdul Rasul, bawan manzo, ko Abdul Masih, bawan Almasihu, ko Abdul Ali, bawan Ali. Duka waɗannan ba gwaninta ba ne, wannan sabawa ƙa'ida ne na shari'a, nau'i ne na shirka. Wa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam, amma faɗin manzon Allah da ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi, manzon Allah ya ce: "Ta'isa abdud dinar", tur tur da bawan dinari, bawan naira ko bawan dala. Ta'isa abdud dirhami, tur da bawan naira. Kaga a wancan lokaci suna kashe dinari, suna kashe dirhami, ko? Domin kuma yanzu muna kashe naira, muna kashe dala. Saboda ka tur da bawan naira da bawan dala. To me yasa manzo Allah ya kira mutum bawan naira da bawan dala, ko bawan dinari da bawan dirhami, tare da cewa a baya mun ce ya haramta a kira mutum da bawan abu, ko? Ai ka san wani zai ce, to wannan hadisin fa, ai ga manzo Allah ya kira mutum da abdud dinar. In ba ma rashin hankali ba, manzo Allah ya kira shi wurin yabo ne? Ana maka maganar mutum ne mai shegen son kuɗi, sai manzo Allah ya ce tur da bawan kuɗi. Kaga wannan ba wurin yabo ba ne, wurin zargi ne. To kuma sai ka kawo shi a matsayin dalili, kai kuma ka sanya a wurin da kai wurin yabo kake so. Dan duk wanda ya ce wa kansa bawan Husaini, ai wurin yabo ne, shi yana ganin kamar ya burge ni, ko? To in gaskiya ne, me yasa mutum bai sa wa kanshi Abdul Dinar? In gaskiya ne, ka kira kanka bawan kuɗi mana, ko Abdul Nisa, bawan mata, ka gani. To sai malam ya ce alhadisu, kun ga wannan hadisi, fa hadha wasfun, wannan annabi na sifanta wasu mutane ne, walaysa alaman, ba suna ba ne ya ba su, ana sifanta su da irin aikin su. Wa shabhul munhamik bi muhabbati hadhihi al-ashya, wannan kamanceceniya da ya masu wanda yake mummuna saboda soyayyansu ga waɗannan abubuwa na kuɗaɗe, al-muqaddam, wanda aka gabatar, laha, gare su, alama yurdi Allah bil abidi laha, akan abin da ake yardar da Allah da shi, bil abidi laha, ga wanda yake bautan waɗannan abubuwan. Ka kaulika, kaman ka ce abdud dinar ko abidud dinar, mai bautan dinari, kuɗi. Kaga ka fa huwa wasfun, wannan kana sifanta shi ne. Saboda haka fala yu'aridu al ijma', wannan maganan ba zai ci karo da ijma'in malamai da aka ce an samu a can ba. Qauluhu, faɗinsa da ya ce hashan Abdul Muttalib, sai dai Abdul Muttalib, wannan a wurin Ibn Hazm babu matsala. Hashan al-istisna'iyya ne wannan, wato istisna'atin idza dakhalat alaiha ma, idan ma ya shiga cikin ta to sai zama istisna'iyya. Abin idza dakhalat alaiha ma, idan ma ya shiga cikin ta, wajaba nasbu ma ba'daha, to sai zamanto dole ne a yi nasaba, wato a yi fatahan abin da ke ya zo bayanta. Wa illa, in ba haka ba, to jaza fihi nasb wal jar, ya halasta a yi masa nasaba da jarri. Kina ina iya cewa hasha Abdul Muttalib ko hasha Abdul Muttalib. Wa bin nisbati lil abdi al Muttalib, in muka dawo kuma muka lura da kalmar Abdul Muttalib a matsayin suna na kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al mustathna min al ijma', wanda Ibn Hazm ya yi togaciya ya ce ban da shi a cikin ijma'in malamai ala tahrimihi, akan cewa haram ne shi, to fa huwa mukhtalifun fihi, shi mukhtalafun fihi, shi karan kansa an yi saɓani a ciki. Suna Abdul Muttalib an yi saɓani a cikin sa. Fa qala ba'du ahli ilmi, wani sashin malamai ya ce la yumkin, bai halasta, an naqula bitahrimi, mu ce ya haramta a kira mutum Abdul Muttalib, wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam qala, alhali manzon Allah da kansa Yana faɗa lokacin da yake rera wani baiti, yana cewa: "Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Ni annabi ne ba ƙarya, sannan kuma ni ɗan Abdul Muttalib ne. Annabi ne ke faɗin wannan. Hadisin ya inganta, Imam Bukhari ya fitar da shi, Muslim da Imam Tirmidhi da Ahmad sun fitar da wannan hadisi. Manzo Allah ya ce ni annabi ne ba ƙarya, kuma ni ɗan Abdul Muttalib ne. To wai da wannan ne ya zama wai ba za a haramta sunan Abdul Muttalib ba, kamar yadda wani malami ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaf'alu haraman, annabi ba zai aikata haramun ba, ma'ana ai in ya san haramun ne ba zai gwama kansa da shi ba. Wa yajuzu an yu'abbada lil Muttalib, saboda haka halal ne a kira mutum Abdul Muttalib, illa idza wajada ko illa idza wujida nasikhun, sai dai in an samu abin da ya shafi wannan hukunci. Wa hadha taqrir Ibn Hazm rahimahullah. To wannan shine abin da Ibn Hazm al-Andalusi ya tabbatar, shi yasa ya istisna'in kalma. Sai mala ya ce: walakin as-sawaba, sai dai abin da yake daidai akan wannan magana shine tahrimu ta'abbud lil Muttalib, haramun ne a kira mutum da Abdul Muttalib. Wala yajuzu li ahadin an yusammi ibnahu Abdul Muttalib. Haramun ne mutum ya kira ɗansa Abdul Muttalib, haramun. Wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallama, amma maganar da Ibnu Hazm ya kafa dalili da shi da wasunsa ko da waninsa, cewa manzo Allah ya ce anabnu Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne, wannan fa huwa min babul ikhbar, ai babin ba da labari ne ko babin ba da labari ne, ba babin shari'a ba ne. Kamar mutum ne ya zo ya ce ni dan mai bori ne, to yana nufin cewa bori ya daidai ke. In gane maganin kuwa? Mutum ne ya fito gidan masu bori, to sai yana so ya maka kwatance don ka gane da kyau, sai ce ai ni dan gidan mai bori ne. To shi ke yana nufin bori daidai ke ko? Eh, yau barakal. To kamar mutum ya musulunta, sunan babansa kafiri ne, to kaga dole ya ansa sunansa haka nan. Ya ansa sunan babansa don ba zai iya canza sunan babansa ba. Babansa sunansa misali Bawan Gunki, misali kenan ba ko? To dole kaga ya ansa sunan Muhammadu dan Bawan Gunki, ko zai je sata sunan wani ya haɗa nashi da sunayen babanninsu, iyayensu. Saboda haka kaga wancan dalili da Ibn Hazm ya kafa, to malam ya rushe shi. Saboda haka wannan min babil ikhbari ne, labari ake bayarwa, walaysa min babil insha, ba ana faɗin wani hukunci ba ne. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam akhbara anna lahu jaddan, annabi ne yana ba mu labari ne cewa yana da kaka sunansa wa? Abdul Muttalib. Kowa shi kenan ba. Walam yarud walam yurid anhu ko walam yarud anhu sallallahu alaihi wasallam annahu samma Abdul Muttalib. Bai zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa ya taɓa sa wani ɗansa suna Abdul Muttalib, aw annahu amara ahada sahabatihi bizalika, ko kuma ya umarci wani daga cikin sahabbansa ya sa wa ɗansa Abdul Muttalib. Wala annahu aqarra ahadan ala tasmiyatihi Abdul Muttalib. Hakan nan manzon Allah bai yi taƙariri a gabansa an sanya mu wani suna Abdul Muttalib ya shiru ba, babu. Saboda wal kalamu fil hukmi la fil ikhbar, shi ko magana a shari'a fil hukmi ne, ana yin sa ne wurin hukunci ba wurin ba da labari ba. Inda haka ne da ayin damban da yawa, shikenan duk labarin nan ba ya daidai ke. Saboda haka wal farqu bainal ikhbari wa bainal insha'i wal iqrar, dole mutum ya gane bambanci tsakanin ba da labari da tsakanin wato samar da wani hukunci Ko kuma iqrarin wani hukunci, wani an yi abu bai hana ba. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: inna ma banu hashimin wa banu abdi manafin shay'un wahid. Yace kawai dai ‘ya'yan Hashim da ‘ya'yan Abdi Manaf abu guda ne. Kaga labari yake bayarwa, Hashim da Abdi Manaf. To in haka ne, ashe Abdi Manaf shi ma zai zama daidai kenan ko? Saboda wala yajuzu at-tasammi bi Abdi Manaf, baya halasta a san yawa mutum suna Abdi Manaf. وقد قال العلماء, malamai suna cewa inna hakil kufra laysa bikafirin. Mutumin da ya zo na hakaito wani magana na kafirci, to shi ba kafiri ba ne ai, ko kafiri ne? Misali, in zo ina cewa wani malami, Allah ya kiyaye, ya ce duk wanda ya ga raƙumi a mafalkinsa wai ya ga annabi. Kun gane magana? To yanzu ni da faɗin wannan maganar da na yi, saboda hakaitowa nake yi ko, to yanzu hukunci na daidai ne da wanda ya faɗa? Ba daidai ba ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda hakil kufra, duk wanda ya hakaito magana na kafirci yana mayawa saboda mutane su fahimci wani abu a ciki, to laisa bi kafirin, shi din ba kafiri ba ne. Malam ya ce far rasulu sallallahu alaihi wasallam yatakallamu an shay'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan wani abu qad waqa, wanda ya faru ne, wantaha, kuma ya kare, wa mada, ya shuɗe. Fa sawabu annahu la yajuzu, abin da yafi daidai shine bai halasta an yu'abbada li ghairi Allah, a sanya musu wani suna bawan wani in ba Allah ba, mutlaqan, kawai shikenan, saki ba kaini. La bi Abdul Muttalib wala ghairihi, ba Abdul Muttalib ba, kowane ne. Ba za a ce Abdu Husaini ba, ba za a ce Abdu Aliyu ba, za a ce Abdu Inyas ba, duk ba ba. Wa alaihi, saboda haka akan wannan, fa yakunu ta'bidu li ghairi Allah min ash-shirki, a bama wani da a bautar da sunansa da wani, wannan abu ne wanda yake shirka, bai halasta ba. Qawluhu, faɗinsa da ya ce Iblis, ya ce Iblis, wannan kuma sabon abu ne ko? Ya a lokaci yayi, to bari mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ba ni abu rubutun na kan sa alama. Na'am. Fasaran Muttalib. To, daga talab ne, talabu shine nema aiko? Eh, kaga Muttalib, Muttalib ne mai nema. To, shi ne ai. Eh? Alaikum salam. Na'am. Na'am. Da farko ina so in jawo hankalin mutane akan wannan matsala ɗin. Abin da za ka yi, yanke shi ka ɗauke shi daban,